بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Litinin, 6 ga watan Ramadana, hijira 1447, daidai da 23 ga watan Fabrairu, miladiya 2026. Za mu ci gaba da sauraron tafsiri a zawiyar maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 402. Muna Suratu Tauba. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil haqqi bashiran wa nazira. Sannan ya aiko shi ya zamanto rahmatan lil alamina, kuma shine Cikamakin annabawa da manzanni. To ko da ya zo duniya sai ya kafa harsashin kafin tubalin ginin da'awarsa a bisa hujjoji masu wadatar da zuciya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ya hana a tilasta kowa sai ya shiga addinin shi. Ya ce kar a matsa wa kowa, kar a takura kowa, a zauna da kowa lafiya kurum. Sannan ya ƙi ya ɗauki mutane ya shigar da su addininsa da ƙarfin tuwo, don kuwa akwai shi, amma bai ba. Sallallahu alaihi sallama yana ta kiran mutane da izinin Allah da kyawawan ɗabi'u, gaskiya, haƙuri, amana, kyauta, sanyin hali, ƙanƙan da kai da sauransu. To ana cikin wannan hali kurum sai ya zamanto kafirai da mushrikai sun tari gabansa, suna attacking ɗin shi, suna so su hana shi ya kira bayi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka dinga fitinar mabiyansa muminai mazansu da matansu ta hanyar kisa, ta hanyar azabtarwa, ta hanyar zalunci, zaluncin ma irin na wulakanci da kuma cin mutunci. In ka bibiyi tarihin Ammar ibn Yasir, ka ji abin da ya faru da mahaifiyarsa, da shi mahaifin, da shi kansa, ka bibiyi su Bilalu, za ka yi mamakin wulakanci irin wannan. Amma Annabi alaihi salatu wassalam bai sa ƙarfin tuwo ya hana ba, alhali kuma yana da shi. Yana sauraron Ubangiji wanda ya aiko shi. Kafirai da mushrikai suna yi masa wannan wai don su hana mutane su shiga addininsa, addinin Musulunci. To a wannan lokaci sai ya zamto duk cikin mabiyansa babu wani ɗaya wanda ya aminta a kan kansa cewa da shi da iyalansa wani abu ba zai iya samun su ba, ko dare ko rana ko yau ko gobe, wani abu yana iya samun su. Saboda haka bai yiwuwa mutum ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alhali bai fake da wani ba. Sai ya zamanto duk mai neman zaman lafiya sai ya nemi wani aboki daga cikin maguzawa, kafiran Makka. Duk mai so ya zauna lafiya sai ya je ya nemo wani bamaguje, wani kafiri, wani mugu, ya fake da shi, shi zai tsaya mai, ya ce duk wanda ya taɓa wane ni ya taɓa, za mu sa ƙafar wando ɗaya da shi. Ko kuma kana da wani ɗan uwa a cikin danginku, familinku, ko wan babanka, ko ƙanin babanka, ko kawunka, wan mahaifiyarka, ko ƙaninta, ko kuma cikin 'ya'yansu akwai wani ƙasaitaccen bamaguje wanda zai yi kishin jini ya ce an taba mai ɗan uwa. To wanda bai da wannan, bai da abokin da zai kare shi, kuma bai da ɗan uwa a cikin kafirai da mushrikan Makka wanda zai kare shi, to yana cikin tashin hankali babba. Don haka sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama adadi mai yawa daga cikinsu suka dinga yin hijira, suna komawa ƙasar Habasha wurin sarki Najashi. Waɗansu kuma suna tafiya waɗansu ɓangarori daban-daban daban. Haka aka dinga yi. Da kafiran Makka suka lura cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna hijira, to sai matsananciyar gaba tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta huru. Tunda ba wanda za a cuta, ba wanda za a daka, ba wanda za a kashe, ba wanda za a wulakantar, to bari a fuskanto da cutar baki ɗaya zuwa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka dinga shirya makirci har ta kai sun yi taro. A taron sai da Iblis ya zo, shedan shi ma ya zo taron. Aka shirya shi a Darun Nadwa, Aka ƙulla a yi aikata ɗayan abu uku: ko dai a kori manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka kwata-kwata, wai a ɗora shi akan raƙumi, a ɗaure hannayensa da ƙafafuwansa, a tattara 'yan komatsansa, a haɗa da raƙumin, a saki raƙumin ya je duk inda ya ga dama da shi. Subhanallah. Ko kuma a saka shi a ɗaki, in aka saka shi sai a toshe ƙofar, a sa ƙasa a kulle ƙofar, sai a yi taga ‘yar ƙarama, ba inda iska zai shiga ko hasken rana, sai a buɗe windo ɗan ƙarami inda za a ringa tura mai abinci. Suka ce wai har ya mutu a wurin. A ƙarshe suka ce duk ba wannan za a yi ba, wai idan annabi yana cikin ɗakin, wai zai iya magana da bango, bangon zai iya magana da bango ɗan uwan shi, wancan bangon ma zai iya magana da ɗan uwan shi, wai har ɗaya bangon ya gaya wa sahabban shi su zo su yaƙi a ƙwace shi. To in ba lalata irin ta ba ma guje ba da kafiri, wanda ya san cewa annabi zai iya haka ya wulakantar da shi. To amma da yake faman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, sai Allah ta'ala ya masa izini ya ce ya yi hijira. To daga nan ne annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira zuwa Madina, ya iske waɗansu mutane, mutanen kirki, mataimakansa waɗanda suke yuhibbuna Allah wa rasulahu wa yuhibbuna man hajara ilaihim. Suna son Allah kuma suna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan suna son duk wanda ya hijira ya zo wurinsu. Za ka ga mutumin Madina yana da mata biyu, sai ya saki ɗaya dan ɗan uwansa muhajiri wanda ya biyo annabi daga Makka ya aure ta. Yana da gida biyu sai ya ba da ɗaya, yana da gida ɗaya sai ya raba shi biyu, ya ba ɗan uwansa mutumin Makka rabin gida, shi kuma ya zauna a rabin. Haka suka dinga nuna ƙauna da kishin addini. To haka hali ya kasance tsakanin annabi alaihi salatu wassalam da maguzawan Makka, har ɗabi'ar halin da ake ciki ya tabbatar da yaƙi tsakaninsu. Aka gwabza yaƙin Badar, daga nan kowa shiga hayyacinsa, suka gane annabi alaihi salatu wasalam ba kan wallasa ba ne, ko ba sa'an kowa ba ne a wurin jarumta. Dalili, mutum 300 ya ɗauka ba, 300 da wani abu, ya fuskanci mutum 1000. Da Allah, wani irin jarumi ne wannan in ba mai magana da Allah ba? 300 su yaƙi mutum 1000, ai hankali ma ba zai kama ba. Kuma waɗancan mutanen su 1000, kowannensu ya ci ya ƙoshi, ga silke, ga kwalkwali, ga takobi ƙira Hindu, ga ingarman doki, sannan ga takalmi na fata a ƙafarsa a ɗaure. Su ko waɗannan mutanen 300 suna azumi cikin Ramadan, sannan wani ma ko sahur bai ba, sannan ba silaku ba takubba, doki ma ƙwaya biyu ne, duka a ƙafa aka taho. Wani ma takalmin da zai sa bai da shi, wani takobin da za a yi yaƙin ma bai da shi, ice ya karyo, kuma za su faɗa da mutum 1000. Don Allah, wannan in ba wanda yake magana da Allah ba, zai wannan? Haka annabi alaihi salatu wassalam ya taho, aka gwabza yaƙi mala, ya fata-fata da su, ya kashe na kashewa, ya ɗaure na ɗaurewa. Aka kashe mutum 70, aka ɗaure mutum 70. To daga nan fa sai aka fara shawara. Waɗansu suka ce wallahi mutumin nan da gaske ne, Allah ne ya aiko shi, in ba wanda Allah ya aiko shi ba haka ba za ta yiwu ba. So sai aka yi ta shiga musulunci, wanda ba za su musulunta ba suka dinga ƙulla yarjejeniyar alkawarin zaman lafiya da shi, ba cuta ba cutarwa. Suka ce ba za su musulunta ba, amma da Allah a zauna lafiya. Wanda ya yi wannan zai iya rusa gari baki ɗayan shi. Don haka aka zo aka yi yaƙin Uhudu. Waɗansu munafukai suka ce dama wancan ma sa'a yi kaza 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 kaza.
Abubuwa ya faru, aka kulla alkawarin zaman lafiya, sulhul Hudaybiya, ga Qurayshawa, ga Khuza'a, ga waɗannan Banu Damra. Aka zo Banu Damra suka warware alkawari, Banu Bakri suka warware alkawari, su kuma Quraysha suka ba su makamai su yaƙi Khuza'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sun warware alkawari, eh, sun warware alkawari, eh, sun warware, to shikenan. Daga nan aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka ta'ala ya masa izini, ya ce to tunda mutanen nan ba su da alkawari, ka je ka ƙwace Makkan ma baki ɗayanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka sallallahu alaihi wasallama ya ƙwace garin. Amma adalci irin nashi bai kore su ba, bai kore su ba. Abu Sufyan ma bai musulunta ba, amma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ai shela a gaya wa mutane duk wanda ya shiga gidansa ya kulle, na ce sahabbai na kasu taba shi. Ka ji fa, duk wanda ya shiga gidansa ya kulle kar a taba shi, wanda ya je ɗakin Ka'aba kar a taba shi, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan kar a ka ji fa, Abu Sufyan duk makircin da aka yi wa Annabi da hannun shi a ciki. In kai ne ba ana shigowa za ka ce ku ɗaure Abu Sufyan ku kawo shi. Amma Annabi ya ce duk wanda ya shiga gidansa, suna cikin ɗaki da shi da matar shi Hindu, wadda ta tsaga cikin Sayyidina Hamza ta ciro hantarsa ta tattauna ta tofar. Annabi sai da ya zubar da hawaye ya ce in Allah ya sake bani damar yaƙi da kafiran Makka zan aikata abin da ɗan wata Balarabiya bai taɓa aikata. Sai aka saukan masa da fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabaruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Annabi ya share hawayensa, sai ga shi yau ya shigo garin Makka, matan nan tana nan, Abu Sufyanin yana nan, amma Annabi ya ce ai shela a gaya musu duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan sarkin Makka ne a ƙyale shi. Hindu an ce sai da ta yi kuka saboda hantar ta ya kaɗu, ta tabbata abin da ta yi wa Sayyidina Hamza ran Annabi ya ɓaci, gashi kuma ya shigo garinsu, amma yake cewa wanda ya shiga gidansu ya tsira. Sai ta ce kai kai Abu Sufyan, mutumin nan anya abin da yake ba gaskiya ba ne. Ya ce ke sai yanzu kika sani? Ta ce au kai ka sani kenan. Ya ce tun yaushe muka san haka. Ta ce haba Abu Sufyan, shi ne ba ku bi shi ba. Ta ce to mu, ya ce to mu bi shi, shi kenan ya haɗa mu da su Bilalu su Ammaru da wasu talakawan mutane masu yaga gurin riguna, sannan shi kenan girman mu ya zube, shi ne babba kenan. Ya ce mata wannan abin da kika ga yayi kaɗan ne daga cikin ɗabi'un shi, ɗabi'unsa na girma sun fi haka. Shikenan aka zo aka yi wannan baki ɗaya. Annabi alaihi salatu wasallam ya ƙyale garin Makka a haka. Sai ya zamanto idan za a yi aikin hajji ga muminai ga maguzawa a lokaci guda fa, kafirai su zo su yi ɗawafinsu, musulmi ma su zo su yi ɗawafinsu. Haka ake ta tafiya, haka ake ta tafiya har ta kai Annabi alaihi salatu wasalam an kulla alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya a sulhul Hudaybiya, wato tsawon shekara 10. Aka ginda waɗansu sharuɗa waɗanda Annabi alaihi salatu wasalam ya yadda da su saboda san zaman lafiya da kuma neman damar yadda zai yaɗa da'awarsa ta kiran bayi zuwa ga Allah. Ana nan Khuza'a ta shiga ƙarƙashin alkawarinsa, Banu Bakrin suka shiga ƙarƙashin alkawarin Ƙuraishawa. Daga baya Banu Bakrin suka yi ta'addanci akan Khuza'a, shikenan Ƙuraishawa suka taimake su, suka ba su makamai. Wannan shi ya janyo sababin yaƙin da muka faɗa wanda aka yi Fathu Makka. Daga nan ne Annabi alaihi salatu wassalam ya karya tsinin ƙayar gadon bayan maguzanci.
Ya karya kafirci baki ɗaya a duniya, ya ƙasƙantar da ma'abota kafirci da maguzanci. To amma abin da zai baka mamaki, kafiran duniya ba su gushe ba suna yaƙar musulmi. Karka ga wai an gama da su a Fatu Makka ka ɗauka cewa wai shikenan yanzu kowa ya sallama. Sun sallama a baki, amma a ƙarƙashin ƙasa suna yi wa musulunci zagon ƙasa. Karka taɓa ganin kafiri ba Yahude ko ba Nasari a cikin talauci ko rauni ko ƙasƙanci ka ɗauka ya ƙyale ka ne, yana samun dama zai ga bayanka. Wannan shine gaskiya, shine abin da Larabawa da yawa ba su fahimta. Kullum suna jibintar lamarin Yahuda. Shi kuma Allah ya gaya mana walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. To haka suke, matuƙar sun samu dama akan musulmi sai sun wulakantar da su. Don haka musulmi ba za su iya zaman lafiya su rayu yadda ya kamata da hukuncin alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya da su da Yahudawa ko kafirai ko mushrikai a lokaci guda ba. Dan alkufuru millatun wahida, alkufuru millatun wahida. In aka ce musulunci ko, to Yahudu, Nasara, maguzawa da za su haɗu. Kowa haushin musulmi ke ji. Shine abin mamaki ga musulmi yana yaƙar ɗan uwan shi kuma bayan kowa ƙin ku yake. Yahudawa na ƙin ku, Nasara na ƙin ku, maguzawa na ƙin ku, ku kuma kuna ƙin junanku. To me kenan? Kaga musulmi mai hankali zai so ‘yan uwansa a duk inda suke. To kaga wato Yahudawa waɗanda ake ganin su malamai sun warware alkawari, ballantana kuma maguzawa. To wannan shine dalilin zuwan wannan sura. Surar ta zo ta gaya wa Annabi alaihi salatu wasalam wannan alkawari ne yarjejeniya da aka yi da su mushrikai, Allah tabaraka ta'ala ya kwance shi. Allah tabaraka ta'ala ya kwance wannan alkawari. To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu arbahu annabi amin ya kawo mana anan, yace kana fi bidayatil islami, ya kasance a cikin farkon bayyana zuwan musulunci a duniya, kasirun minal kuffari, tili da yawa daga kafirai, aqadu ahadan ma'a rasulillah, sun kulla alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya da manzan Allah. To kaga yanzu a nan ka lura da raunin musulunci yadda yake, da ƙarfin kafirci yadda yake, amma Annabi sai da ya lankwasa kafirci har ta kai da musulmi ke zuwa su nemi aminci daga wurin wani aboki ba ma guje ko wani ɗan uwa ba ma guje. Wai yau sai gashi kafiran ne suke zuwa neman Annabi ya zama abokinsu. Kai mamakin wannan, sai ka ga ƙasaitaccen kafiri fa ko wani ƙasaitaccen ba ma guje za a yi masa, sai Annabi ya ce a ku ƙyale shi, abokina ne, abokina ne. Daga nan ne fa duniya ta waye, har aka san cewa wai idan ka yi laifi a ƙasan ku ka shiga wata ƙasa, to shikenan wannan ƙasar ba za ta ba da kai ba. Duk daga wurin Annabi aka koyi shi. Duk abin da ka gani ana yi na ci gaban duniya, wani wasu customs, wasu immigration, wasu dukka in ka bi tarihin manzo Allah za ka duk shi ya tsara haka. Shi ne aka kwaikwaya kuma aka watsar da addinin shi. Bayan karantarwar tashi ce, ci gaban da aka samu nashi ne, amma kuma aka mai da addinin shi ba bakin komai ba. To shine Shehu radiyallahu anhu ya ce farkon bayyanan musulunci da yawa tili daga kafirai sun kulla alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasaru hulafa alahu, sai suka zamanto abokai a gare shi. Wasaru sai suka zamanto hulafa alahu, abokai a gare shi. Wa fi ama fati Makka, to a shekarar da aka yi fatuhu Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi garin Makka baki ɗaya. A wannan shekara wato Ama samaniyatin, shekara ta 8 bayan hijira, ko a shekara ta 8 bayan hijira, walla Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Attab ibn Asid alal hajji. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya shugabantar da Attabu dan Asidu ya zamanto shine amirul hajji na wannan shekara. Shi Attabu, wato sunansa Abu Muhammad Attabu ibn Asid al-Qurashi al-Makki radiyallahu an, shi babban sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi shugabancin amirul hajji shekarunsa 18 a duniya duka. Yanzu ne in abu ya faru za a ce ai yara ne, ai dukkan waɗanda suka yi addini aiki yara ne. Da haka kar ka damu dan kana yin wani abu na hidimar addini, wani ya ce wai kai yaro ne, wani kaza. Yanzu wannan Attabu dan Asirin shekarar shi 18 Annabi ya shugabantar da shi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shine farkon amirul hajji a tarihin musulunci. Kafin a naɗa Sayyidina Abubakar shi aka fara. Shi an naɗa shi shekara ta 8 bayan hijira, shi kuma Sayyidina Abubakar shekara ta 9 bayan hijira. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya hajjatul wada'i a shekara ta 10. Daga nan shekara 1 da wata 4 Annabi ya bar duniya duka. Tarihin musuluncinsa yana da ban mamaki. Musulunta shi, wato da kafiri ne. Lokacin da aka yi Fatuhu Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka da sahabbansa. Annabi ya shigo da sanda yana nuna gumaka, yana ja al-haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa, ja al-haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa, ja al-haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya za ta gushi. To a wannan lokaci sai ya zamanto Attabu ɗan Asid suna zaune a daura da Ka'aba, suna kallon shigowar Annabi alaihi salatu wasallam da duk abin da yake yi. Ga shi Attabu ɗan Asid, ga kuma Haris ɗan Hisham, ga Abu Sufyan, suna tare su uku. Ana shigowa sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ce wa Bilal, je ka hau ɗakin Ka'aba ka kira sallah. Bilal ya zo ya ɗare Ka'aba ya kwana kiran sallah. To wannan kiran sallan sai ran Attabu ɗan Asiri ya ɓaci. Ka san manzo Allah shine jarumin da kowane jarumi ko ransa ya ɓaci sai dai ya mutu Allah. Wallahi tallahi in jarumi ya kuskura ya ce zai farwa Annabi, to sai dai uwarsa ta haifi wani. Shikenan sai ransa ya ɓaci da ya ga Bilal ya je ya hau Ka'aba yana kiran sallah. Sai ya ce laqad akramallahu asidan Allah ya kuna sami'a haza. Kai, hakika Allah ya girmama babana. Sunan babansa Asidu. Ya ce hakika Allah ya girmama babana. Laqad akramallahu asidan Allah ya sami'a haza. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya girmama babana Asidu da Allah ya kashe shi bai ji wannan ihun ba. Wai kiran sallah ne ihu. Fa yasma'u minhu ma yugizuhu, ballantana ya ji abin da zai bata masa rai. A tabu yake faɗin wannan ba. Shi wannan sahabin da aka tura ya je amirul hajji. To dan uwansa abokinsa kafiri ne shi ma, Harisu dan Hisham, suna zaune. Shi kuma buɗar bakinsa sai ya ce amma wallahi law a'lamu annahu muhiqqun lattaba'tuhu. Yace kai dai yi shiru kawai malam Attabu. Yace wallahi mutumin nan da na san cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne, wallahi da na bi shi. Kuma wallahi in zan bi shi ba zan ji tsoron kowa ba. Abin da ya sa kawai ka gani ban bi shi ba, ni ban gama yadda da lamarin shi ba ne. Abu Sufyanu shi kuma yana gefe yana jin su, shi kuma sai ce la aqulu shay, la aqulu shay, law takallamtu la akhbarat anni hazihi alhasa. Yace wallahi ku ba ku san shi ba ne, ni na san shi.
Kun ga kun yi maganan ku lafiya ko da ni zan yi magana, kun ga duwatsun nan sai su je su gaya mai. Ya ce wallahi da ni zan yi magana, waɗannan duwatsun da kuka gani zuwa za su yi su bashi labari. Ana cikin wannan sai ga annabi ya shigo. Yana shigowa da ya kalle su, sai annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce kad alimtu allazi qultum, hakika na san abin da duk kuka faɗa. Ku zauna din gaya muku, kai kaza ka ce Attabu, kai Harisu dan Hisham kaza ka ce, kai kuma Abu Sufyan ka ce duwatsu za su bani labari, Allah ya bani labari. To ana cikin wannan da Attabu ya ga wannan, Harisu dan Hisham ya ga wannan, ba labari ba fa, kiri-kiri suka gani, sai suka ce ashhadu annaka rasulullah, nashhadu annaka rasulullah, wallahi mun shaida mun tabbata kai manzan Allah ne. In ba kai manzan Allah ba ne ba yadda za a ka san wannan, domin ko wannan abin da muke yi ba a gaban wani ba ne. Matsala ala haza ahadun kana ma'ana, ba wanda ya ji wannan maganar da muke, mu kadai ne a wurin nan, amma gashi kaji. To shi wannan Attabu din rana ɗaya suka rasu tare da Abubakar Siddiq, Allah ya kara mar yadda. Rana ɗaya shi ya rasu a Makka, sai na Abubakar ya rasu a Madina, rana guda suka rasu. To shine Shehu radiyallahu anhu yake kawo mana maganarsa a nan, ya ce walla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Atabu ibn Asidin alal hajji. Annabi alaihi salatu wassalam a shekara ta 8 ya jibinta jagorancin amirul hajji a hannun Attabu dan Asidu. Wa fi ama tis'in, a shekara ta 9, shekara ta 9 kenan ko, sai ce walla Ababakar Siddiq, annabi alaihi salatu wasalam ya shugabantar da Abubakar Siddiq. Shi Abubakar sunansa Abdullahi dan Abi Quhafa, sunansa kenan. Abubakar din sa masa akai, baban sammako, ya yi sammako ya shiga addinin musulunci da asuba fari, shi ne ya zama Abubakar. Amma ainihin sunansa Abdullahi ɗan Abi Quhafa ɗan Usmanu ɗan Amir At-Tamimi Al-Qurashi, shi ne farkon Khulafa'ur Rashidin, shi ne farko a cikinsu Khulafa'ur Rashidina, shi ne sayyidus sahaba, shugaban sahabban annabi baki ɗayansu. Sannan Abubakar Siddiqu ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a nasaba ta ɓangaren kakansa na shida, shine Murratu ɗan Ka'abu. A Murratu ɗan Ka'abu da Sayyidina Abubakar Siddiqu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun haɗa jini. Sannan ana yi masa alkunya Abi Bakrin, ana masa laƙabi Atiku, Atiq, ana masa laƙabi As-Siddiq, ana masa laƙabi Ar-Rafiq, ana masa laƙabi As-Sahib. Wato Al-Atiq shine Atiqullahi minan nar. Sannan As-Sahib shine Allah tabaraka ta'ala ke faɗi, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Sannan ana kiransa al-atiqa, wa sayujannabu hal atiqal ladhi yuti malahu yatazakka. To shine wannan al-atiqa din, ana kiransa al-awwa. Abubakar Siddiq in dare baya iya baccin ya rabu da annabi, kwana yake kuka, kwana yake yana ibada yana kuka, ana kiransa al'awwa. Sannan ɗaya ne daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna. Sannan shine wazirin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sahibinsa, sannan abokin tafiyarsa, tare suka shiga kogon Hira. Sannan kuma wato sayyidina Abubakar Siddiq da shi annabi ke shawara. To shine Shehu radiyallahu anhu ya ce wa fi ama tis'in, a shekara ta 9, walla Abubakar ne Siddiq, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jibinta lamarin shugabancin aikin hajji a hannun Abubakar Siddiqu, shine alal hajji fa hajja bil muslimina wal kuffar. Sai Abubakar ya zo aka yi aikin hajji Shinkafa da wake, ga muminai ga mushrikai. Abin da zai baka mamaki kuma ka gane annabi adali ne, bai abu sai da izinin Allah. Su kafirai tsirara suke dawafi, wallahi tsirara. Akwai wata sana'a da suke yi, wai idan ka zo za ka yi dawafi sai a ce ai ka saba wa Allah da rigar da ka sa, to da ka bai halatta ba ka saba wa Allah da riga ka yi dawafi. So ga riguna na haya, idan kana so ka saba wa Allah da rigar da baka yi sabo ba, ka ba da kaza a baka riga. So wanda ya zo bai da kuɗin, akwai kuma waɗanda suna da kuɗin amma suka ce ai ɗawafi tsirara ya fi. Ka zo wa Allah wai kai ba kowa ba ne, kai ba komai ba ne, rigan ma da kai zunubi ka cire ka tube, saboda haka wai wannan ya fi. Amma annabi ya ƙyale su a haka sallallahu alaihi wasallama. Haka nan sai na Abubakar Siddiqu ya zo yi aikin hajji tare da su musulmi da kafirai, shinkafa da wake. Falan ma zahaba Abubakar, lokacin da sayyidina Abubakar Siddiqu annabi ya tura shi, bayan ya kama hanya ya yi nisa, hatta ta wasaɗar ɗariƙa, har sai da ya kai rabin hanya, rabin tafiya. Arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sayyiduna Aliyan Ibnu Abi Talib karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu. Sai da Abubakar ya yi nisa ya kai rabin hanya, sai annabi ya tada Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce ka bi Abubakar Siddiqu, ga ayoyi 30 daga cikin suratu Bara'a, ka je shi amirul hajji, kai kuma kai ne wakili na a cikin warware alkawarin da ke tsakanina da mushrikai da munafukai da Yahudawa da kafiran duniya baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura shi, ya ce masa ya hau taguwarsa, shine yarkabul qaswa'a naqata Rasulullah. Da Allah ‘yan uwa, gwamno ya aiko a kira ka, ya ce an gayyace shi taro kaza, amma ka wakilce shi, kuma ya baka motar shi, ya ce inda yake zama ka zauna. Da Allah yaya matsayi bai kai ba? Annabi ya aiki Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, ya bashi taguwarsa wadda ake kiranta alqaswa'a, wadda in annabi yana kanta aka yi masa wahayi, cikinta kusan shafan ƙasa yake saboda nauyin wahayi. Alƙaswa shine Shehu yake gaishe shi salatan wa tasliman ala rakibil qaswa. Tsiran Allah da aminci su tabbata a bisa annabin nan da ke hawa taguwa mai suna alƙaswa. Manzo Allah ya aiki Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu. Shi Sayyidina Ali mun ba da kissarsa kwanaki, kuma yana da kyau a san wane ne shi. Sayyidina Ali shine Asadullahi al-Galib, zakin Allah mai rinjaye. Mun taba gaya muku cewa shi ba mutane kafirai kawai ya yaƙa ba, har kafiran aljanu Sayyidina Ali ya yaƙe su. Kafiran aljanu Sayyidina Ali ya yaƙe su. Sunansa Abul Hasan Ali ibn Abi Talib Al-Hashimiyu Al-Qurashiyu ibn ammi Rasulillah, shine dan baffan manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da ni da Aliyu hasake ne guda biyu. Allah ta'ala ya saka mu a cikin Adamu, muka taho shi su, muka sako Idrisu, muka zo Nuhu, muka taho Ibrahimu, muka zo Ismailu, muka zo Adnanu, har muka zo Abdulmuttalib. Daga Abdulmuttalib ni sai na gangara Abdullahi, shi sai gangara Abu Talib. Da muka tashi sai muka haɗu a Hassan da Husaini. Babban magana, babban magana. Baka ji abin da ake kiran sai da Fatima ta Zahra ba alayhi hasan ummu abiha. Ko da ke wani zai kawo wani tarihi daban, bai san wancan ma'anan ba ita kuma. Shi yasa sai da Fatima ta Zahra ba wanda ya isa ya faɗe ta. Duk abin da zaka faɗa wallahi labari kake, kana magana a bayanta ne kawai, amma matsayinta wallahi ba wanda ya isa ya faɗi. Sai da Aisha ta ce in ta zo za ta gaida annabin, muka ji tafiyarta tashi muke yi, saboda tafiyar iri ɗaya ne da ta annabi sallallahu alaihi wasallama.
Da a ce sai da Fatimatu Zahra namiji ce ka ganta, za ka ce ka annahu hu. Shi yasa za ka ga abubuwa na izaya da abubuwa matsaloli sun yi, in martaba ta yi girma, cuta tana yin girma. To shi sai na Ali yana daga cikin shi marubucin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma kanin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma ƙofar ilimin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma sirikin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma abokin asirin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma shi ɗaya ne daga cikin iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya ne daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan shi ɗaya ne daga cikin khalifofin manzan Allah guda huɗu sallallahu alaihi wasallam, sannan shi ɗaya ne daga cikin mutum 10 da aka yi musu bishara da aljanna. Sannan Sayyidina Ali shine farkon ayimma, shugabannin jagororin Ahlul Baiti, ashabul kisa'i. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. To Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi da ayoyi bisalasina min awwali hazihi sura, da ayoyi 30 daga farkon wannan sura. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce la yuballighu anni illa rajulun minni, babu wanda ya isa ya isar da wannan saƙon nawa sai wani mutum wanda daga ni ya fito, ni ma daga shi na fito, wanda jini na ne shi, ɗan uwana ne shi, shi kadai zai iya isar da wannan sako. Falan ma sami Abubakarin ruga a naqatin, lokacin da sayyidina Abubakar Siddiqu ya ji kukan taguwa, wa Arafa anna hal qaswa'a, ya gane cewa wannan kukan taguwar manzon Allah ce mai suna alkaswa. A nan za ka gane ƙaunarsu da annabi ta zarce hankali, wai har kukan abin hawan shi ma sun sani saboda tsabar soyayya. Sahabbai da za su ji kukan zakaran gidan manzon Allah za su ce wannan na annabi ne. In suka ji kukan kyanwa za su ce wannan kyanwar ta gidan annabi ce. To yana jin kukan taguwa ta waƙafa, sai ya tsaya daga inda yake hatta ja Aliyun, har Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu ya iso. Faqala lahu, sai sayyidina Abubakar Siddiq ya ce wa Sayyidina Ali, amirun amma amur, an turo ka ne ka shugabanci alhazai ka zama amirul hajji, ko a'a kai ma kana daga cikin alhazan ne tare za mu tafi, kai ma an maka umarni ne da ka bi mu. Uziltu wa umirta amla, an sauke ni ne a shugabancin an ɗora ka ko koya abin yake? Ka san akwai tsarguwa dole. Ko kai ne yanzu wani mai gidanku gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko malaminku ne ko shehinku ne kai ko mahaifinku ne ya aike ka, bayan ka tafi sai ya aiko wani kuma daga bayan ka, ai zuciyarka za ta tsargu ko za ka fara tunani, to ko ba a yadda da ni ba ne, to ko kuma ana ganin ba zan isar ba, ko kaza ko kaza ko kaza, za ka dinga wannan tsarguwar. To ita ce ta samu sayyidina Abubakar Siddiqu ya ce uziltu wa umirta amla, an sauke ni ne a shugabanci an naɗa ka ko koyaya? Ƙala Aliyin, sai Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce la, wallahi ba a sauke ka ba, ba a shugabantar da ni ba. Anta amiru, kai ne amirul hajji, wa ana mab'usun fi shay, ni an aiko ni ne a cikin wani saƙo na suratu Bara'a. Na taho da suratu Bara'a aya daga farko zuwa aya 30. Fa inna hazihi qat'ul ahdi allazi kana bayna an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa bayna al-qaba'il al-mushrikin min al-mushrikin. Wannan saƙo da na zo da shi shine yake yanke igiyar alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin annabin rahama sallallahu alaihi wasallama da tsakanin ƙabilun maguzawa mushrikan Makka.
Za a ga hadisin ga nan yadda yake a ƙasa. Ja'a fi sunan Tirmizi an Ibn Abbas qal ba'atha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Aba Bakr wa amarahu an yunadi bi ha'ula'i al-kalimat thumma atba'ahu Aliyan فبينا أبو بكر في بعض الطريق إذ سمع رقاء ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم القصواء، فخرج أبو بكر فزعا، فظن أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فظن أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا هو علي، فدفع إليه كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأمر عليا أن ينادي بهؤلاء الكلمات، فانطلق فحج. فقام علي أيام التشريق فنادى: ذمة الله ورسوله بريئة من كل مشرك، فسيحوا في الأرض 4 أشهر، ولا يحجن بعد العام مشرك، ولا يطوفن بالبيت أريان، ولا يدخل الجنة إلا مؤمن. وكان علي ينادي، فإذا أيا قام أبو بكر فنادى بها. الترمذي، كتاب تفسير القرآن، باب من سورة التوبة، hadisi na 3016. Shine wannan bayanin da Shehu ya kawo, Allah ya kara mana yadda, a cikin tafsirin wannan. Wa kana adatul arab, ya kasance al'adar Larabawa, anna misla haza, cewa kwatankwacin misalin irin wannan hukunci na ɗauke alkawari na yarjejeniya tsakanin wani da wani, la yaf'aluhu illa ra'is bi nafsihi, babu wanda ya isa yi sai shugaba da kansa. Wannan al'adar Larabawa ce. Au ahadun min ahlihi min qarabati, ko kuma wani ɗaya daga cikin iyalan gidansa, daga cikin makusantansa. Fali zalika, dan haka, la yumkinu li Abi Bakrin an yuballiga haza, bai yiwuwa ga Sayyidina Abubakar Siddiqu ya isar da wannan saƙo. Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu shine ya dace ya isar da wannan saƙo. Shi yasa ma Annabi ya bashi taguwarsa, abin hawansa, dan a tabbatar annabin ne ya zo da kanshi. Fa arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aliyan liyaqta al-uhud allati bayna an-nabi sallallahu alaihi wasallama wa bayna al-mushrikin. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya aika Sayyidina Ali domin ya yanke igiyar alkawarin da ke tsakanin Annabi alaihi salatu wasalam da tsakanin mushrikai, wa illa yusammunahu gadran. Inda Annabi bai tura Sayyidina Ali ba, ya bar Sayyidina Abubakar Siddiqu, cewa za Annabi ya yi yaudara, shi kuma Annabi ba mayaudari ba ne. Da za a ce mun gani ko mun yi alkawari da shi, gashi nan ya turo wani mutum, wani mutum ya zo yana mana surutu. To amma sai ya turo Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kaninsa ne, dan uwansa ne, kuma akan taguwarsa Alkaswa. Dan haka a gane cewa shi ne ya zo. Sai ya zo don ya isar da wannan saƙo. In ba haka ba za a ce ya yi yaudara. In an duba ƙasa za a ga hadisin yadda yake. An Anas ibn Malikin qal ba'atha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bi bara'a ma Abi Bakr, thumma da'ahu faqal: la yanbaghi li ahadin an yuballigha hadha illa rajulun min ahli, fada'a Aliyan fa'atahu iyyaha. At-Tirmizi, kitab tafsir al-Qur'an, babun min surat at-Tauba, hadisi na 3015, wanda ya duba zai gan shi. Falamma wasalu ila Makkata, lokacin da Sayyidina Abubakar Siddiqu da Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu da sauran alhazai suka shigo garin Makka, khadaba Abubakar, sai Sayyidina Abubakar Siddiqu yayi huduba, yayi bayanin, wato wa bayyana manasikal hajji, yayi bayanin yadda ake yin aikin hajji. Bayan ya kare, wa qama Aliyin, sai Sayyidina Ali ya miƙe, wa qara hazil ayati, ya karanta waɗannan ayoyi da Annabi ya aiko shi da su. Wa qala, yace: ursiltu bi arba'in, an aiko ni da abubuwa guda huɗu, ku saurara da kyau. Abu na farko, Allah ya hujja ba'da al'amin mushrikul baita. Daga wannan shekaran babu wani mushriki ba ma guje da zai ƙara zuwa ya tuba kayansa ya zigidir yana ɗawafin ɗakin Allah. An soke wannan daga yau. Na biyu, wa Allah ya duba bil baiti uryanun, Ba a yadda wani ba ma guje ya zo ya tuba kayansa ya kewaye Ka'aba wato tsirara ba. Na farko, ba a yadda ba ma guje ya zo aikin hajji ba, shine na farko. Ba a yadda ba ma guje ya zo aikin hajji ba, ko da zai sa kaya kai ko zai sa alkyabba da rawani, ba a yadda ba. Na biyu, ba a yadda wani ya zo ya tuba kayansa ya kewaye ɗakin Ka'aba tsirara ba. Na uku, wa Allah ahada li mushrikin ma'a rasulillah, babu wani alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin wani ba ma guje da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wannan alkawarin. Na huɗu, wa annal jannata laysat illa lil muslimin, aljanna ba ta zama gidan zama ba ga kowane mahaluki sai musulmi kawai. Babu wani ba ma guje ko wani kafiri da zai shiga aljanna. Musulmi su kadai ne za su shiga aljanna. Shi ma wannan in an duba za a ga hadisin wa zakar al-masail al-arba'i at-Tirmizi fi sunanihi wa Ahmad fi musnadihi. Fa fi sunan at-Tirmizi haddathana Ibnu Abi Umar haddathana Sufyan an Abi Ishaq an Zaid ibn Busayn قال سألنا عليا بأي شيء بئست في الحجة قال بئست بأربعين ألا يدوف بالبيت أريان، ومن كان بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم عهد فهو إلى مدته، ومن لم يكن له عهد فعجله 4 أشهر، ولا يدخل الجنة إلا نفس مؤمنة، ولا يجتمع المشركون والمسلمون بعد عامهم هذا. سنن الترمذي، كتاب تفسير القرآن، باب من سورة التوبة، حديث ندبو أكو دشابكوي. وفي مسند أحمد، مسند العشرة المبشرين بالجنة، مسند علي بن أبي طالب، حديثي ندري بيرد 60 شيكما. To haka yake. Shine Shehu radiyallahu anhu ya ce to za mu fara hazihi. Kaga wannan sura, Suratul Tauba, barka ji yadda take. Na'am.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum min al-mushrikin. Hazihi, kaga wannan sura, bara'atun ita ce wato kamar wasiƙa ce ta barrantuwa, kamar risalatul muntaqim. Yawwa, wasiƙa ce ta barrantuwa da kuɓuta, wato ihlalul ismati, kwance alkawarin zaman lafiya, minallahi daga Allah, wa rasulihi da manzansa. Wasilatun, ana so wasiƙar wannan bara'a, wannan aya ta sadu ilal lazina ahadtum, zuwa ga waɗanda kuka kulle yarjejeniyar alkawarin zaman lafiya da su. Kaga yarjejeniyar fa da annaba aka yi, ai da shi aka yi, maguza da shi suka kulla alkawarin yarjejeniya ko? Amma wai dan ka san annabi inuwa ne kuke gani. Wa mari min khairil anami Muhammadin siwa zillihi mahi zilal musaqqifa. Ba da shi aka alkawarin ba, sai ga wasiƙa sako daga Allah ya ce ba ruwan Allah da wannan alkawarin, manzo Allah ma ba ruwan shi da wannan alkawarin da ku kuka kulla. Da Allah ka ji wannan karatu. Bara'atun min Allah wa rasulihi, barrantuwa ta kuɓuta wato min Allah daga Allah, wa rasulihi da manzansa, ilal lazina ahadtum, ya zuwa ga waɗanda kuka kulle yarjejeniyar alkawarin zaman lafiya da su, minal mushrikina, daga mushrikan maguzawan Makka. Ahadan, wato wani irin alkawari ne wanda aka yi shi har gida uku. Waɗanda aka yi alkawarin su uku ne. Akwai mai alkawari mutlaki, saki ba kaidi.
Akwai wanda aka yi masa alkawari mai dogon zango, akwai wanda aka yi masa alkawari mai gajeren zango. Mai alkawari mutlaki, mun yi alkawari da ku za mu zauna lafiya matuƙar rayuwarmu. Masu alkawari dogon zango wata 6, masu alkawari gajeren zango wata 4, wata 2, wata 2. To shine nan zaka ji shi ya kawo ahadan, alkawari ne na farko mutlakan, wato saki ba kaidi, au duna arba'ati ashhurin, waɗansu kuma an yi alkawarin da su alkawarin da bai kai wata 4 ba, kamar wata 2 kenan. Au fauqaha, waɗansu kuma an yi alkawarin sama da wata 4 ma, wata 6 kenan. Wa naqdul ahdi, warwarewar wannan alkawari, bima yuzkaru fi qawlihi, wato zai zo muku ne daga cikin abin da za a faɗa a ambata a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, fasihu fil ardi.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Sadakallahu azim. Yan uwa, lokaci ya kai, za mu bar fassara wannan aya sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu ji. Mun gaya muku dai amfanin ita wannan sura. Idan mutum yana karanta ta, munafiki ba zai zo kusa da kai ba. Kuma mun gaya muku cewa idan za ka karanta suratul Tauba, za ka karanta suratul Anfal, matarka ta karanta Tauba, ba za ku rabu ba har mutuwa, insha Allah. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.